Ai tsohon gwamna ya ba ku shawara a siyasance, shi Dr. Bello Matawalle, wanda kuka kawo cewa ya kamata ku mai da hankali ga sha'anin tsaro ba maimakon ku nemi ku haura gidan shi da sace lehi da watakila abin da yake zargi da ɗauke ma da murhu na girkin iyalin shi ba. Shin kuna ganin za ku karɓi wannan shawara, wannan rabin za ta yi amfani gare ku?
To kana ganin karuwa na ba mace aure shawara ta ɗauka idan dai auren da gaske take so ta yi shi?
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, WhatsApp da Instagram, da ma babban shafinmu na intanet wato www.bahsanonlinetv.com.ng domin ganin dukkanin labaranmu da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Bahsan Online.
To jama'a masu kallon mu kai tsaye, za mu tattauna da wani babban kamu da muka yi, ginshiƙi gogaggen ɗan siyasa a jihar Zamfara, kuma jigon jam'iyyar PDP, ko in ce jigon jam'iyyu daban-daban wanda ya ta gwagwarmayar siyasa daban-daban, kuma wani babban aminin gwamna, ɗaya daga cikin masoyan mai girma gwamna Honorable Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau, wanda al'umma masu kallo, ranka da assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da farko jama'a za su san cikakken suna.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala khatimil anbiya wa imamul mursalin. Sunana Ahmad Abubakar dan masanin Zurmi.
To a ranka daɗe, ga shi an yi nasara, jiya aka rantsar da sabuwar majalisar zartaswa, ma'ana 'yan majalisar dokoki, kuma shi wannan kakakin majalisa ya fito daga yankin kuni. Ya kakkalli kwarewar shi, duk da shi mai girma gwamna ya ba da dama demokuraɗiyya ta yi aikinta a zauren majalisar dokoki na zaɓen wannan ɗan majalisa wanda 'yan uwa na 'yan majalisa suka ga ya cancanta su zaɓe shi?
To alhamdulillahi, shi dai wannan honorable kakakin majalisa na san shi, kusan in ce ɗana ne, kuma gogagge ne, kuma mutum ne mai biyayya, ba wai ga gwamnati ba har ma ga jama'a duk. Idan ka tambayi kowane mutum ɗan Zurmi zai gaya maka wannan yaro lalle yaro ne wanda ya cancanci a ba shi shugabanci, domin yaro ne mai ɗa'a, mai biyayya, kuma ya san aiki ta ko ina ka sa shi zai yi. Kuma ba yaro ba ne mai girman kai, ba yaro ba ne mai ɗagawa, mutum ne wanda shi kullum abin da ke gaban shi yaya za a yi jama'a al'ummar jihar Zamfara ta ci gaba, musamman Zurmi Local Government inda ya fito. Wannan ɗan takaitaccen bayani kenan daga shi wannan kakakin majalisa namu.
Wasu jama'a suna amfani da irin wannan dama na rubuce-rubuce a shafukan sada zumunta na sukar ita wannan gwamnati ta ku, ganin ko wata ɗaya bata cike ba akan karagan mulki, wasu suna ganin na cewa mai girma gwamna ya kasa. Ga shi gefe ɗaya ana zargin tsohon gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Matawallen Maradun da yin gaban kanshi da wasu ƙadarori na al'ummar jiha da ma wasu matsaloli da shi sabon gwamnan ku ya gada. Anya kana ga masu irin wannan kalamai na siyasa ba suna neman wuce makaɗi da rawa ba ne?
To ai ba za ka haɗa mai son a yi gaskiya ba da wanda bai son a yi gaskiya. Ba za ka haɗa wanda ka son a gina al'ummar jihar Zamfarawa da kuma ita kanta jihar Zamfara da wanda kullum ya shi ya wace ta ya kwashe abin da a cikin shi ta shi. Saboda haka mai girma Dr. Dauda ya zo ne ya yi gyara a jihar Zamfara, ya zo ne don ya ceci jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya, ba ya zo ne don ya nemi kuɗi ko ya yi kasuwanci da al'ummar jihar Zamfara. Don haka shi kuma wanda ya saba kasuwanci da ita jihar da kuma 'yan jihar, kaga bai zai so irin su Dauda a ce su ne sun shigo su nemi shugabancin jihar Zamfara, ba zai so haka ba. Saboda haka kullum ba za ka haɗa mai gaskiya da mara gaskiya ba, ta su ba za su zama ɗaya ba.
To a wasu na ba da shawarwari cewa idan Mai girma gwamna zai naɗa mukamai, da yake yanzu haka bayanan da muka ji daga abokan aikinmu daga majalisar dokoki cewa an tura sunayen mutane da ake sa a tantance a naɗa mukamai. Akwai irin su waɗanda abokanan siyasa da kuka ta gwagwarmayar siyasa da su, irin su Honorable Bello Jabaka. Shin a ganin ka ya kamata mai girma gwamna ya zaƙulo ire-iren waɗannan mutane domin naɗa su? Watakila kana ga kwalliya za ta biya kuɗin sabulu in aka nemi ire-iren waɗannan mutane.
To ni a sani na dai Dr. Dauda mutum ne mai hazaƙa kuma mai ilimi kuma mai basira, kuma gogagge ne, ɗan boko ne cikakke, kuma masanin tattalin arziki ne. Don haka duk ire-iren su Honorable Bello ya san da su, kuma su ne za su taimaka mashi a wurin tafiyar da gwamnati, ba za su bari ya ji kunya ba. Saboda haka ni a sani na kenan, kuma ban taɓa tsammanin kamar irin su Honorable Bello Jabaka wannan gwamnati ta basu baya ba.
To a bari mu dawo har yau ga abin da ya shafi ita ci gaban jihar Zamfara. A kawo yanzu, wane kira za ka yi ga al'ummar jihar Zamfara, musamman sha'anin tsaron nan da baibaye al'umma, na ba da gudunmawa da ya dace da ba jami'an tsaro bayanai domin maganin waɗannan matsaloli na 'yan ta'adda da ke damuwa al'ummar jihar Zamfara?
To shawarar da zan bada a nan, ina son al'ummar jihar Zamfara su sani banna ce za a yi ta rana ɗaya, amma gyara sai an bi a hankali. Wannan gwamnati ta zo ta tadda jihar Zamfara a lalace, a tambaɗe, wato tattalin arzikin ƙasar ta ya kare, mutanenta sun talauce saboda rashin iya gudanar da mulki da son zalunci da cuta. Saboda haka muna roƙon al'ummar jihar Zamfara su yi ma wannan gwamnati uzuri, wato su saurara kuma su yi mata addu'a su ga abin da za ta yi. Kuma shirye-shiryen da take ciki yanzu wannan gwamnati shine na samar da zaman lafiya, wato wannan gwamnati ta ga cewa al'ummar jihar Zamfara sun zauna lafiya, dukkan mutanen da suka tsere daga garurukansu sun koma garurukansu, sun ci gaba da noma da kiwo da neman tattalin arziki. Amma su sani ba fa a rana ɗaya ko a dare ɗaya wannan abin zai yiwu ba, sai sun taya wannan gwamnati da addu'a tare da fata alheri da iko Allah da ƙudurin Ubangiji, wato za su ƙara sa ma wannan gwamnati albarka, kuma za su yaba mata, kuma za su gani a ƙasa, za su yi noma, za su yi kiwo, za su yi kasuwanci, za su zauna a gidajensu lafiya, za su kwana lafiya da iko Allah.
To ai tsohon gwamna ya ba ku shawara a siyasance, shi Dr. Bello Matawalle, wanda kuka kawo cewa ya kamata ku mai da hankali ga sha'anin tsaro ba maimakon ku nemi ku haura gidan shi da sace lehi da watakila abin da yake zargi da ɗauke ma da murhu na girkin iyalin shi ba. Shin kuna ganin za ku karɓi wannan shawara, wannan rabin za ta yi amfani gare ku?
To kana ganin karuwa na ba mace aure shawara ta ɗauka idan dai auren da gaske take so ta yi shi? Eh?
To
A kai ɗan jarida nake tambaya, kana ganin zai yi karuwa ta ba mata aure ta sunna shawara? Ita tana yin auren ta tsakanin da Allah, ita ko karuwa ce.
Na'am.
To ya za a yi mace aure ta ɗauki shawarar karuwa?
To ba mutane ba ne duka ake gani.
Hatta mutane ai sunan su mutane, amma kowa da halin shi, kowa da irin ɗabi'ar shi.
To ƙarshe, menene fatan ka ga kiran ka ga al'ummar jihar Zamfara, musamman ga wannan gwamnati?
Fata na da kuma abin da muke roƙo al'ummar jihar Zamfara su yi haƙuri, su yi ma wannan gwamnati addu'a, da ikon Allah da ƙudurin Ubangiji za a ci gaba da an kai, kuma kowa zai samu arziki daidai da abin da Allah ya bashi. Mu fatan mu jihar Zamfara ta zauna lafiya, a bar sace kuɗi al'ummar jihar Zamfara, a bar sace masu shanu, a bar kashe-kashe, a bar hana su noma, su yi noma, su yi kiwo, su yi kasuwanci, kowa ya samu arziki ba mai ganin ƙyashin wani. Mu shine fatan mu.
Wanda mun gode ƙwarai.
To alhamdulillah, muna.